Lantana waɗanda aka rataya musu jagorancin al'umma. Saboda haka wannan shine wato saƙo da kuma wato lamari na annabi. Yanzu kama a halin da ake ciki yanzu, kaga mutane suna cikin wani irin hali, suna cikin wani tsaka mai wuya, kamar a kwanakin nan da muke ciki. To mu mu dinga tunawa cewa mu al'umma ce ta nabiyar rahamati. Ta yaya zai yiwu yanzu a cikin ƙasar nan tamu a zo cikin wani tsari irin wannan da bala'in da ake cikin sama ya ishi mutane, balle na yanzu? A wayi gari mutane suna kowa ba komai a hannunsa. Ya kamata masu mulki su tsaya su yi tunani. Shi jagoranci da kake ganin sa fa Allah yana kallo. Ranar da aka naɗa Sayyidina Umar ɗan Abdulaziz, idan ya sa tufafi, an ce idan ya ɗaura mazagi, wandansa yana nutsewa a cikin naman jikinsa. Amma 'yan kwanaki kaɗan sai aka ga ana iya irga haƙarƙarin sama haka. Me yasa ka zama haka? Baka da lafiya? Yace na zan yi lafiya, an ɗora min nauyin al'ummar Annabi Muhammad. Ina kwana da tunanin anya kuwa hanya kaza na gyara ta, kada jaki ya zo i tuntuɓe, Allah ya tambaye ni. To mu ba jakin ba ma, mu al'umman ma ake kwankwatsawa ma. In kuma ba a kwankwatsa ka hanya ba, to yanzu ga wani abin ya biyo ka har gida ma. Eh to ai ina da kuɗi, to ba da kuɗin ajiya siyo ma wani abu ka gan za ka kawo ma, babu. To ya kamata su al'umma, su jagorori su sani cewa fa mu al'umman manzan Allah ne, mu al'umman nabiyar rahamati ne, mu al'umma ce ta annabin da ice kowa idan ga jin kan kowa, ba ma masu mulki ba, kai da ɗan uwanka, kai da maƙocinka, wajibi ne ku samu tausasawa juna. To me dalilin da isa yanzu aka zo cikin wani irin hali wanda al'umma yau suna cikin tashin hankali? A ce masu dafa abinci sun daina yi saboda gudun kar su fada cikin tashin hankali. Masu sana'o'in hannu sun daina yi gudun kar su fada tashin hankali. A buredin nan yanzu yau bayan Allah da suke jin yunwa suna so su ci babu, suna da yawa. Ya kamata masu mulki su sani cewa Allah zai tambaye su, za su yi shari'a da shugaban halitta, baya so a taba masa al'umman nan. Shi ma an tashi alkiyama ce yake ummati ummati. To duk wanda ya taba masa al'umman nan zai gamu da rigima wacce tafi ƙarfinsa. A dinga bin hanyoyin da za a tausasa wa al'umma. Mu a tsakankanin junanmu mu dinga tausasa wa kanmu. Masu mulki su sani Allah yana kallon su. Idan suka yi abin da za a jefa mutane cikin tashin hankali, ba su da hujja a gurin Allah. Haka Fulail ya gaya wa Haruna Rashid. Aka ce ai shugaban ƙasa aka rako zai zo ya gaishe ka. Ina zama a gaban Fulail ɗan Iyal, yace ban taɓa ganin abin tausayi a duniya ba irin ka. Yace yanzu kai ne ka yadda cewa ka gamsu kai ne shugaban wannan al'umma, kai ne wanda Allah zai tsaye da kai a gabansa ya tambaye ka sha'anin a ummatu Muhammadin. Ka yadda? Ice wannan amma kamun ga ke ka jefa kanka a cikin tarko. To fa ajiya kenan. To ya yau kuma? To mu dai annabin rahama shine annabinmu, ga abin da ya umarce mu. To muna tawassuli da rahamaniyarka ya Rasulallah, da sunanka nabiyar rahamati. Muna son Ubangiji ya rahamta mana, ya kawo mana rangwame, ya kawo mana afuwa, ya daidaita sahun al'umma. Allah dan albarka wannan suna naka na rahama da siffar da ka siffanta da ita na rahamaniya. To Ubangiji muna so Allah wannan hali da ake cikinsa, Allah ka kawo mana sassauci, Allah ka kawo sassauci. Allah kar ka bari ƙofa ta fadawar bayi cikin halaka ta buɗe. Allah ka rufe ƙofofin halaka.
Allah ka kawo mana daidaito. Allah, wannan al'amura Allah ka sa liɗifi a cikinsu. Allah ka sa mu fita daga cikinsu lafiya. Albarka sayyidina Rasulullahi sallallahu.